Rahmanir Rahim. Triplets, babi na 37. Murya a dashe Gwaggwo ta ce, "Muna cikin damuwar da ba za mu iya yin wani abin ba yanzu. Ita kanta yarinyar ba za ta iya yi muku abin da kuke buƙata ba, duk da ma ba mu san akan wani restaurant kuke magana ba." Sadiq ne ya amsa zancen da cewa, "Gwaggwo, ni na san restaurant ɗin yana da kyau sosai kuma sabo ne, babban restaurant ne. Wallahi da Jahan za ta ansa tayin su zai taimaka muku sosai." Da sauri Ibrahim ya amsa zancen da cewa, "Sosai mama, wallahi mai gidanmu yana da kirki sosai, kuma kin ga sabon restaurant ne, za ta ji daɗin aiki da mu sosai." Kallon Ibrahim da kyau Gwaggwo ta yi kafin ta ce, "Ba wai mun ƙi aiki ba ne, a'a, muna cikin damuwar da ba za ta iya yi muku abin da kuke buƙata ba." "Mama, menene damuwar taku?" cewar Ibrahim. Sadiq ne ya bashi labarin halin da mom ke ciki. Yana magana Jahan na kuka, Gwaggwo na rarrashin ta. Shiru Ibrahim ya yi kafin ya ce, "To nawa ne yanzu ya rage kuɗin?" Da sauri Jahan ta bashi amsa tana sharan ƙwalla. "500K ne sauran kuɗin gidan da muka sayar, sai kuma 200K da dama already yana cikin account ɗin. Idan aka haɗa ya zama 700K kenan ko?" Cewar Ibrahim. Da sauri Jahan ta gyaɗa masa kai. "To nawa dama ake buƙata wajen aikin nata?" Gwaggo ce ta ce, "Dakta ya ce mu tanaji kuɗin aiki kawai 1.5 million, sai kuɗin jirgin fita waje." Jinjina kai Ibrahim ya yi kafin ya ce, "Zan iya cika muku amma aro. Idan ta fara aiki a restaurant ɗinmu, 40K za a na biyan ta kowane wata. To idan an biya ta, ni zan rinka cire 20K a ciki, ina barin mata 20K tana taimaka muku a gida har Allah ya sa ta gama biya na kuɗi na." Da murna su Gwaggo suka rinka zuba masa godiya a tunaninsu dan Allah ya musu hakan, sai dai basu sani ba idan ya kai Jahan kuɗin da za a bashi sai ya fi haka. Dan mai restaurant ɗin ne ya ce masa ya samo masa 'yan mata kyawawa masu jini a jika, wayanda kyansu zai rinka jawo masa customers. Shi yasa Ibrahim tunda ya kyalla ido ya ga Jahan shikenan, har da hoto ya ɗauke ta bata sani ba ya tura mai gidansa. Ai kuwa mai gidan nasu na gani ya ce Jahan ta yi, ya kawo masu, za su bashi 500K. Dan kyan Jahan dole jama'a za su yi ta tururuwa zuwa cin abinci, musamman matasa da manyan masu kuɗi. Sai dai abin da mai gidan nasu bai sani ba, Jahan ba kamar yadda suke tunani ba ce, dan ba ta da fara'ar da za ta ja musu customers kamar yadda suke tunani, sannan ba ta ɗaukar raini, ba ta ɗaukar wulaƙanci. Haka zalika tana da raini da girman kai ga izza, sannan tana kallon kowa kamar a ƙarƙashin ta yake saboda yadda ta taso a gida. Akwai cakwakiya a wannan restaurant ɗin. Ibrahim da kanshi ya je ya buɗe musu motar sa ƙirar Corolla, suka sanya mom gidan baya, suka shiga suka wuce babban hospital. Sai daɗi Jahan take ji, shi ma Ibrahim sai daɗi yake ji zai samu kyautar 500K daga ogansa. A taƙaice dai sun yi sa'a, za a yi wa mom aikin akan 1.2. Ibrahim ya cika musu 500K, aka sanya rana. Nan da one week za a mata aiki. Sai murna Jahan take, ta mance da duk wani baƙin ciki da ƙuncin da take ciki, ita dai burinta ya cika, mom za ta samu lafiya. Kaduna. Safiya suna zaune suna hiransu na ƙawaye kamar yadda suka saba kafin lokacin class nasu ya cika. Da sallama wani kyakkyawan matashi ya ƙaraso wajensu, fari tas da shi kamar Balarabe. Da fara'a Rufi da Amal suka amsa shi. While ita Anisa daman bata damu da yawan magana ba, kuma bata cika shiga harkar mutane ba, kusan halinta ɗaya da Afiya. Kusa da Amal matashin ya zauna yana faɗin, "Ina babban yarinya ne?" Yayi magana yana kallon Afiya. Guntun tsaki ta ja kafin ta fito da mana fuska ta ce, "Tana gida, amma an jima kaɗan za ta shigo." Murmushi yayi kafin ya ce, "Allah Afiya, Umaisha babban yarinya ce, tana matuƙar burge ni." Dogon tsaki Amal ta ja tare da miƙe a tsaye tana faɗin, "Yanzu man a gabana kake cewa wata tana burge ka, ko kunya baka ji? Wannan ai cin fuska ne." Ita dai Afiya shiru ta musu kamar bata a wajen. Anisa ce ta ce, "Kai Amal, amma baki da kunya. Yanzu dan Mansur ya ce Umaisha na burge shi ne zaki ɓata rai? To Umaisha ɗin ba kanwarki bace? Ai ko dan ganin idon Afiya kya mata kara. Kuma ai man ba cewa yayi yana son Umaisha ɗin ba, kawai cewa yayi tana burge sa." Rufu ce ta daka Anisa tsawa da cewa, "Ki Anisa, ki yi wa mutane shiru, ke me kika sani game da kishi? Amal na da gaskiya, wannan cin fuska ya mata, akan me zai ce wata mace na burge sa a gaban matarsa? Insha Allah." Shiru Anisa ta yi bata tanka Rufi ba, ita kuwa Afiya kasancewar bata cika son hayaniya ba sai ta miƙe kawai ta bar musu wajen. Da sauri Anisa ta miƙe ta bi bayanta. Dogon tsaki Rufu ta ja kafin ta ce, "Wallahi Amal, karki yarda, son Umaisha yake tunda ya faɗi hakan." Ta kai ƙarshen magana tare da miƙe ta bi bayan su Afiya. Matsuwa gaban sa Amal ta yi suna fuskantar juna ta fara surfa masa uwar masifa. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Cikin masifar nata har da cewa kar ya sake yi mata magana, sun rabu kenan. Shi dai man shiru ya mata yana kallonta har ta gama ruwan bala'in nata ta wuce ta bashi waje. Tana tafiya ya ɗaura fuska tare da zaro idonsa, nan take idon suka sauya zuwa purple color, jikinsa har kyarma yake. Dan jujjuyawa yayi dan ya ga ko akwai mutane. Ganin babu mutane sosai a wajen ne yasa ya faki idon yan kalilan student ɗin da ke wajen ya buɗe bakinsa. Wasu dan ƙara da ƙaran macizai guda biyu suka fito daga cikin bakin nasa, baƙaƙe irin masu kan faranti. Kai tsaye bayan su Afiya macizan nan suka bi. In sauri kamar munafiki ya miƙe ya bar wajen tare da mai da asalin kalar idonsu, wato fari da baƙi.
Su Afiya kuwa suna barin wajen kai tsaye wajen wani ɗan ƙaramin wajen hutawa da ke cikin su ɗin suka nufa. Waje ne mai ɗauke da kujeru wadda aka gina su da siminti. Ƙasan wajen grass ne nana masu green color. Saman kujerun su Afiya suka ja suka zauna. Anisa na ba Afiya haƙuri. Yar dariya Afiya ta kafin ta ce, "Ba komai, kuma idan kika duba ai Amal na da gaskiya. Ta ya za a yi mana ya ce wata tana burge sa kuma a gaban budurwarsa wadda yake ikirarin zai aura, duk da cewa basu wani jima da haɗuwa ba, ai hakan bai dace ba." Anisa za ta yi magana sai ga Rufi. Kasancewar ta san halin Rufi da masifa, sai ta yi shiru kawai suka basar da maganar. Zama kusa da su Rufi ta yi ba tare da ta yi musu magana ba, sai wani kwaɓa fuska take kamar wadda ta ga kashi. Shiru suka zauna har Amal ta ƙaraso wajen. Amal na zama wa'annan mayun macizan suka iso. Masu ƙarfin dafin bala'i, ga idon su nan kamar na mutane, ga su da ƙattin kai kamar faranti. Idan ka gansu sai ka ce mutane ne saboda isan su. Sulalewa suka yi ta cikin grass da ke wajen, kai tsaye suka kai wa Amal sara a kafa, suna saranta kuma suka ɓace ɓat. Ihu Amal ta fasa tare da sulalowa ta zube ƙasa, kamar an ɗauke wutar NEPA ta yi tsit. Daga wannan ihun shikenan bata ƙara wani ba, ta zama gawa. A razana su Afiya suka miƙe suka yo kanta, yayin da shi ma man ɗin ya ƙaraso wajen a lokacin, wai ya zo ba wa Amal haƙuri kamar bai san komai ba. Afiya da ƙoƙarin taɓa Amal, man yayi saurin dakatar da ita ta hanyar daka mata tsawa. "A'a Afiya, kar ki taɓa ta." Askwane dukansu suka ɗago suna kallon sa. Cikin sauri ya ƙaraso wajen ya sanya hannunsa ya taɓa Amal ɗin. Shiru bata ko motsi. Su Afiya ba su sani ba, sanya hannun nan da yayi ya kwashe dafin da ke jikinta ne. Dan haka ba suka taɓa ta su ma mutuwa za su yi. Munafikin nan fa ya sanya musu kukan munafurci yana faɗin, "Amal bata numfashi, Amal bata tare da mu, shikenan mun shiga uku." Afiya ta kasa magana ganin abu da take kamar mafarki. Ita kuwa Rufi ihu ta sa ta duka tana girgiza Amal ɗin tana kiran sunanta. Baya baya Anisa ta fara yi tana hawaye, ganin abin ita ma take tamkar a mafarki. Shi kuwa man yana tsugunne sai kuka suke shi da Rufi. Kankace me jama'a sun taru a wajen, na fa aka ɗauki Amal aka wuce da ita hospital. A inda likitoci ke tabbatar musu da cizon maciji ne ya kashe ta. Haka aka ɗauke ta zuwa gida don a ji a sallace ta a kai ta gidanta na gaskiya. Afiya tsabar tsorata ta kasa driving na motar ta da kanta, ta kai kanta gida, sai dai Anisa ce ta ja ta zuwa gidan nasu. Kwada ta shigo falo a zaune ta samu anti tana kallo a TV, ta ci kwalliyarta kamar yadda ta saba, tana zaune ta aza kafa ɗaya kan ɗaya. Ganin Afiya wata zalalo da ita jiki ba ƙwari ko sallama bata yi ba ta shigo falon, ba ƙaramin ɗaga anti hankali yayi ba. Cikin sauri anti ta miƙe tsaye tana faɗin, "Afiya, lafiya, me ke damun ki?" Kuka Afiya ta sa tare da zama saman sofa. Daidai lokacin Umaisha ta sako ƙasa cikin shirin ta za ta wuce school. Jikinta na sanye da atamfa ɗinkin doguwar riga A-shape, ta sanya ƙaramin gyale a kanta sai kamshi take zuba. Da yar gudunta ta ƙaraso cikin falon ganin Afiya na kuka. Ita kanta anti sai da ta ji jikinta ya mutu. Yau dai Afiya ke kuka, to me ya faru da ita? Ita kuwa Afiya kuka take tsakaninta da Allah kamar yarinya ƙarama. Dan ta tsorata sosai, shi yasa ma ta kasa zuwa gidan su Rufi ɗin, ba za ta iya ganin sallar jana'izar Amal ba. Hakan yasa ta nemi dawowa gida kawai. Rungume ta Umaisha ta yi tana faɗin, "Anti Afi, lafiya, me ke faruwa?" Cikin kuka da ƙyar Afiya ta ce, "Umaisha, Amal ta mutu, Amal ta mutu Umaisha." Zaro ido waje Umaisha ta yi cike da tsoro ta ce, "Ban gane Amal ta mutu ba. A ina ta mutu ɗin? Ko dai mafarki kike ne?" Ƙara sautin kuka Afiya ta tana faɗin, "Umaisha, da gaske nake, wallahi ta mutu yanzun nan. Muna zaune da ita kawai ta yi ihu ta faɗi ƙasa sai gawa. An kai ta asibiti, doctor ya ce saran maciji ne ya kashe ta. Kuma su Gaison sun duba ko ina a wajen ba su ga snake ba." Salati anti ta sa tana faɗin, "Ki yi haƙuri ki mata addu'a ne, kin ji Afiya?" Cikin kuka Afiya ta ji dogon tsaki. Kasancewar already Rufi ta shiga tsakaninsu da anti ɗin. Ko me za ta musu ba za su taɓa ganin farinta ba. Nike Afiya ta yi ta haye sama ta ci gaba da kukanta. Ita ma Umaisha saman ta koma don ta fasa zuwa school ɗin. Don lokaci guda ita ma tsoro ya kama ta. Sai dai gani take kamar Amal bata mutu ba, tana raye. Ita dai anti addu'ar nema Amal rahaman Ubangiji ta yi, sannan ta koma ta zauna ta ci gaba da kallonta. Tana mamakin hali irin na su Afiya. Jeli. Ba laifi jikinta ya samu sauƙi sosai don har ta farfaɗo, sai dai kuma me ta mance komai, she lost her memory saboda buguwar kai da ta samu. Amma likita ya ce idan ta haɗu da abin da ta taɓa faruwa da ita ko kuma wani da ta sani, za ta koma daidai. Yanzu duk wani abin da wannan hajiya ta tambaye ta sai ta ce bata sani ba, sai dai kuma still wannan shagwaba da bakin surutun nata yana nan bai mutu ba. Haka doctor ya sallame su suka wuce gidan da Jeli. Gida ne babban gida irin na manyan-manyan attajirai masu faɗa a a ƙasar. Mata huɗu ne a cikin gidan, gaba ɗayansu suna haɗe waje guda. Ma'ana ba a musu part part ba, part ɗaya ne aka yi mai ɗauke da katafaren falon ƙasa. To daga falon ƙasa ne zaka iya wucewa part ɗin duk wanda kake so, amma duk a cikin falo guda.
Kai tsaye ɓangaren su Hajiyar nan ta nufa da Jeli, sai kallon gidan Jeli ke yi kamar bata taɓa kallon wani abu makamancin haka ba. Suna shiga ta kai ta wani haɗaɗɗiyar bedroom mai bala'in kyau, ya ji komai da ake buƙata. Sai da ta kai ta za ta fita, sai Jeli ta ce bata san wannan ba, ita dai Hajiya ba za ta fita ta bar ta ba, sai dai su zauna tare. Sosai Hajiya ta lallaɓa ta, ta ce ta je ta yi wanka ta zo ta ci abinci. Nan fa Hajiya ta ga ikon Allah, don kuwa Jeli dai ba abin da ta iya, ga bala'in shagwabar tsiya, ga bakin surutu kamar reza. Kuka ta sa Hajiya kamar 'yar ƙaramar bebi. Dama yaya lafiyar kura bare ta yi zawo. Dama ita Jeli da lafiyar ta ma ya aka kare, bare kuma an samu matsala. Ta manta komai, ta yi losing memory. Ai sai dai abin da hali yayi, sai haƙuri kawai. Haka Hajiya ba dan taso ba ta shiga toilet ta yi wa Jeli zan kaɗe ɗiyar budurwa wanka. Ita a tunaninta saboda matsalar da Jeli ta samu ne yasa ta zama haka. Bata san cewa dama already Jeli kam haka take ba. Kayan da Nawid ya sai mata lokacin da suke hospital Hajiya ta sanya mata ɗaya daga ciki, sannan ta riƙo hannunta suka fito falo don ta zuba mata abinci, sai ta je ita ma ta yi wanka ta ɗan miƙe. Ko da suka zo falo ta zuba Jeli abinci ta ce ta ci kafin ta dawo bari ta yi wanka. Kuka Jeli ta sanya mata tana faɗin, "A'a, ni karki tafi ki bar ni." Hajiya dai ta ga abin da ya fi karfinta. Tunani ta fara yi karfa Jeli ta ce da ita za ta kwana a ɗaki. In kuwa haka ne shi kuma abin Nawid ta kai shi ina kenan? Tab, lalle akwai babban matsala. Haka Hajiya ta hakura ta zauna ta fara bawa Jeli abincin a baki, dan Jeli ta ki yarda ta ci abincin da hannunta, wai sai dai a bata a baki. Haka kuwa Hajiya ta hakura ta rinka bata a baki. Jeli na ci tana wasa, dan da alama abincin ba shi a kanta, ba yunwa take ji ba. Washington DC. Zaune Romeo yake kusa da Daddy saman bed ɗin Dad, hannunsa riƙe da cup da kuma drugs. Ya tsare Dad da wa'annan daradaran idon nasa, yana jiran Dad ya shanye drugs da ya bashi. Sai faman kwaba fuska Dad yake alamar baya son drugs ɗin. Damar Romeo ya san halinsa, shi yasa yake tasa shi a gaba har sai ya sha a gabansa sannan yake ƙyale sa. Da ƙyar da ƙyar Dad ke tura drugs ɗin a bakinsa, Romeo na bi masa da ruwa mai sanyi da ke cikin kyakkyawan cup ɗin hannunsa. Babu ko excuse Michael ya faɗo cikin bedroom ɗin yana kwaɓa fuska. Ko kallon inda yake Romeo bai yi ba, kusa da Dad ya zo ya zauna yana turo dark brown kwalihinsa. Dad ya shafa masa. "How far, my tiger?" Ƙara turo baki Michael yayi yana wani turbuna fuska. Jawosa jikinsa Daddy yayi yana ɗan bubbuga bayansa alamun rarrashi. Kamar wanda aka yi wa wani abu. Shi ko Romeo jikinsa ya ci gaba da buɗewa Dad drugs yana bashi. Idan Dad ya sa drug ɗin a baki, sai Romeo ya sanya masa cup na ruwa a bakinsa don ya haɗiye maganin. Calmly ya ce, "Where is James?" Ya yi maganar ba tare da ya ɗago ya kalli Michael ba. Cikin sauri Michael ya ce, "In the wardroom." Miƙewa Romeo ya yi bayan Dad ya kammala shan maganin, ya nufi hanyar fita daga bedroom ɗin hannunsa riƙe da sauran drugs ɗin. Yana faɗin, "You and James should meet me in my room." Ya kai ƙarshen magana tare da ficewa. Shiru Michael ya yi kamar mai tunanin wani abu. Zuba masa ido Dad yana kallon sa ba tare da wani ya ce da ɗan uwansa uffam ba. A ɓangaren James kuma, zaune yake kusa da Musharrif yana kallon sa. Wani irin yanayi yake ji duk lokacin da ya kalli ƙwayar idon Musharrif. Ji yake kamar ɗan uwansa na jini. Haka kawai yake jin ƙaunar Musharrif sosai. Kallonsa Musharrif ya yi ƙasa-ƙasa ya ce, "I want to pray, it's time for prayer." Kallon diamond watch ɗin hannunsa James ya yi kafin ya dawo da kallonsa kan Musharrif ya ce, "Okay, now what do you want?" "I want to perform ablution." Miƙewa James ya ɗauko ruwan roba a firij, ya dawo ya ɗauko wani kwano na silba mai faɗi irin wanda marasa lafiya ke amfani da shi idan za su yi alwala ko wani abu. Saman gadon ya haye, da yake gadon yana da girma. Hannu ya sa ya ɗago Musharrif ya ɗan zaunar da shi tare da sanya masa filo a bayansa. Abin da ya ba wa Musharrif mamaki shine alwalar da James ya masa babu tangarɗa ko wani kuskure. Kasa haƙuri Musharrif ya yi har sai da ya tambayi James ya aka yi yana Kiristan ya iya yin alwala daidai haka. Ɗan murmushi James ya yana faɗin, "True, my friend. I have a Muslim friend so kind, I like him more than your expectations. I know a lot about Islam from him." Sosai Musharrif ya yi mamaki tare da ɗaukan ƙudurin in dai ko haka ne suna da masani akan addinin Musulunci kuma sun san wasu daga cikin littattafan Musulunci, to ba zai bar gidan ba har sai ya tabbatar ya musuluntar da su. Bai gama tunanin da yake ba ya jiyo muryar James yana faɗin, "Don't allow uncle, Dad and the rest to know you are Muslim, because all of these people that you are seeing in this house, they don't like Muslim, they hate Islam, especially Dad, Uncle Hedi, but Lion has a Muslim friend." Sosai Musharrif ya ji daɗin bayanan James don ya ƙara samun makama da zai musuluntar da su. A iya ɗan zamansa a gidan ya fahimci kowa na gidan yana tsoron Lion da suke kira kuma suna shakkansa. Duk da bai taɓa ganin wannan Lion ɗin ba, ya san da yadda suke maganar sannan shine mai fawa a gidan. Da alama shi ke juya kowa. Amma alhamdulillah, tunda shi ma Lion ɗin yana da aboki musulmi, hakan ya zo masa da sauƙi dan yana da tabbacin shi ma Lion ɗin ba zai rasa sanin wasu abubuwa dangane da addinin Musulunci ba tun wannan abokin nasa. Ganin Musharrif ya yi shiru ne ya sa James ya yi tunanin ko dai ya ji tsoron dan na ce masa 'yan gidan nan ba sa son musulmai ne. Karfa ya shiga damuwa, gashi kuma ba shi da lafiya. Tuna haka ya sa James ya ce bari ya masa wata dabara don kar ya sa kansa a cikin damuwa ya zo ya ƙara ciwo kan ciwo.
No, uncle, don't worry. I like Islam. I love Muslim people. I'm thinking about their religion. Sometimes they are doing something good. I read some Muslim books. Most of the things that I saw in the books are true. That means they are not lying, which is why I believed in the books. I'm thinking about the religion. This is the reason why I hate our pastor. He's lying to us every day. He's always speaking about something that is not coming to pass. Jin hakan ma ya sanya Musharrif ya ƙara jin daɗi da tunanin James ba zai yi wuyar shiga musulunci ba, saboda shi ya fara gane gaskiya. Zai yi saurin amsan kalmar shahada. Shi kuwa James sai ƙoƙarin tattaro kalaman da zai kwantarwa da Musharrif hankali yake, dan bai son ganin Musharrif ya shiga damuwa saboda rashin lafiyar da yake ciki. "I want to see this lion," cewar Musharrif. Girgiza kai James ya yi kafin ya ce, "Give thanks to God da a baya baka taɓa kallon lion ba, kuma ku roƙi Allah ya sa kada ka yi ido biyu da shi." "Why?" Musharrif ya tambaya yana tsare James da ido. Na kan James yana faɗin, "Kawai." "No James, ni gaskiya ina son ganin sa." Shiru James ya ɗanyi kafin ya ce, "Anyway, yanzu dai I think yana wajen Dad. Yau ɗaya ga wata lokacin shan drugs na Dad yayi. Yana can yana bashi magani." Cikin sauri Musharrif ya ce, "Me ke damun Dad ɗin?" "Wine da yake sha ne before yayi affecting nasa over. Yayi spoiling na wasu abubuwa daga halittarsa. Sometimes zaka ga yana da saurin rikicewa. Yana abu kamar bashi da sense." To masu sauraro, a nan za mu dakata sai idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.